Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Za mu ɗora daga inda Dr. Abdulrashid take mana bayani kan da ya shafi tetanus. Na'am.
Na'am. To kaman bayanin da nake shine na alluran pentavalent wanda take da kunshe da nau'o'in rigakafi na cututtuka kaman guda biyar. Shine mun yi magana diphtheria da kuma diphtheria, ban san wane ne sunanta da Hausa ba.
To amma ya cutar take kenan?
Amma shine na ma misalin shine wadda take kama Yawa, wuya ta hanyoyi kuma ta Yawa, ta hana iska wucewa.
wuyan yara. hanyoyin iska kenan.
Ita kuma pertussis su ne kamar yadda na ce maka tarin lala, wanda yake abin nan.
Lala, Shi ma yake hana yara numfashi ɗin da kace zai ɗau dogon lokaci ne.
Akwai tarin wasu ma na ce mashi ko tarin shiƙa ko wani abu makamancin haka nan.
To haka ne.
To akwai wani lokaci ana ɗan samun bambancin ƙila fassara ko daga gari zuwa gari.
Eh. Kowa da abin da suke kiransa da shi.
Na'am. To sai kuma tetanus. Tetanus cutan bacteria ne shi ma wanda yake kama yara. Shi mafi yawa yana kama yara lokacin da suka samu rauni ko kuma maza kai manyan mutane ma. Tunda za ka ga ko mutum Yauwa eh, amma ƙila saboda yaro an haife shi ƙila fatan shi bata da ƙwari.
Ba iya yara kawai ba. Garkuwar jikin ba ta da ƙarfi.
Eh, musamman ma fata dai, tunda yakan fi shiga ta hanyar rauni ne. To sai zama abin nan ɗin shi baya da ƙarfi, to sai zama tetanus ta kama shi. So tetanus na mafi yawa ina ga ai a Hausa an san tetanus ko?
Eh, haka dai ake kiransa.
To amma wasu suna ce mashi tsinkau tsinkau ne ko yana da dai sunaye daban-daban.
Shi ne ke to shi yana lalata ciwo ne kenan kila ko kuwa?
Eh, shi yana kawo sandarewar jiki ne.
Subhanallah.
Sai ka ga me yake da suna, jikin mutum ya sandare kaman bai iya sarrafa shi. Yana ɗan kama da sankarau. Na san mafi yawan mutane sun san sankarau. Zai sa me yake da suna, Wuya ya sankare, jijiyoyi da nama duk ya abun nan, ya zama mutum bai iya sarrafa hannuwan shi yadda ya dace.
Wuya ya sankare. Haka ne.
So wannan shine tetanus.
Haka ne.
To ita ma wannan tana ciki. Sannan kuma akwai Haemophilus influenza. Haemophilus influenza kamar ita ce aka ƙara
Daga baya kenan.
Daga baya, saboda ita kuma ta hanyar pneumonia. Pneumonia ban san wane ne pneumonia da Hausa shine. Mene pneumonia da Hausa dai ban da shi ma ban riƙe sunan pneumonia ba, amma dai mafi yawa ina cewa cutar pneumonia ko da Hausa muna cewa pneumonia. Saboda zaka ga wasu cututtukan sai da yanzu da ake yi sannan aka ba su suna. Da can
Eh, ita ce kamar ake cewa masassara ko farar masassara haka.
A'a, ina ga wannan daban.
Ba ita ba ce.
Pneumonia shi ma yana kama huhu ne, mafi yawa shi yana kama huhu. Sai zama kaman yawa hanyar numfashi ya daɗe.
Hanyar numfashi ɗin da kenan.
Amma shi mafi yawa ya fi shiga cikin huhu haka.
To ba hanyar maƙogwaro ba.
Yawa, Ba kamar irin maƙogwaro da sauransu ba. Yana ɓata huhu, sai ka ga mutum zai iya shaƙan iska amma kuma iskan ba zai je inda ake so ba, sai zama kaman ƙirjin shi ya riƙe, kaman bai iya, kamar ya takure haka.
Haka ne.
To wannan shine kaman Haemophilus influenza wanda ke yawan kawo pneumonia haka.
Haka ne. Kuma shi ma da rigakafinsa.
Yauwa, shi ma akwai rigakafinsa a cikin pentavalent.
Haka ne, wannan cututtuka guda biyar da ake ma allura da yake.
Yauwa, eh. Sannan kuma akwai hepatitis. Da can mun yi maganar hepatitis, to yanzu na an ƙara ta nan ciki.
A cikin wannan allura ɗin ita ma.
Eh, a cikin wasu wannan allura. To amma wasu suna cewa ko an yi waccan ana iya yin wannan gaba ɗaya.
To haka ne.
To sai ya zama ƙari akan wannan. Saboda abinda wasu ke cewa shine wannan ɗin hepatitis ɗin ba tana da me yake da suna, is very kaman tana da tasiri sosai fiye da waccan ba. Amma dai akwai ɗan ƙarin rigakafin hepatitis a ciki.
Haka ne.
To shine kuma kamar yadda na ce za a yi ta a sati na 6, a sati na 10 da kuma sati na 14.
To haka ne.
To wannan shine kaman Pentavalent, yawa, eh, a taƙaice.
Eh, a taƙaice kenan. Haka ne.
To sai kaman muna da alluran yellow fever. Yellow fever shi ma ina ga wasu ko shine ake ce ma farar masassara.
To kila shine wannan.
Yauwa, za ka ga Abun nan wani nau'in sauro ne shi yake kawo shi.
To.
Nau'in sauro idan ya ciji mutum, kaga kamar yankunan mu muna da sauro, amma ba sauron da ke kawo malaria ba.
Eh. Eh. Haka ne. Eh.
Wani sauro ne na musamman.
Na musamman wanda yake kawo wannan cutar ɗin kenan.
Yauwa eh. Sannan kuma mafi yawa an fi samun shi da yankunan da suke da dazuzzuka.
To.
Eh, to ana yawan samun yellow fever ɗin nan. Duk da mu ma a yankunan mu ana samu sosai.
Mhm. Haka ne.
To da ita da ana yin ta a wata 9.
To shi ma allurar ta daban.
Yauwa eh, ana yin ta allura wata 9 shine in yaro ya kai wata 9 za a yi mashi yellow fever.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Sannan kuma sai measles.
Mm.
Measles kan mun san ƙyanda ne. Ƙyanda mafi yawan mutanen mu sun san ƙyanda saboda tana da matsa ma mutane.
Oho. Eh, lallai kam.
To shi ma
Kuma mafi yawa dai dama ta yara ce ba ta manya ba.
yauwa. To ana yin allurar ƙyanda a wata 9.
Eh. To.
To ita ma ana yi ta rigakafin ƙyanda.
Amma takan kama yara ko rashin yi ne sa za ka ga yaran ana ta yi dai gaskiya.
Rashin allura?
Eh.
Eh to ai in ka kalli kamar a statistics shine kashi 25 ko ƙasa da haka kawai ake yi ma alluran routine immunization ɗin nan.
Eh. Mhm.
Mafi yawa mutane ba zuwa suke yi ba.
Haka ne.
In ka tambayi mutane suna zuwa asibiti alluran rigakafin nan, za su ce maka ba su zuwa.
Mm.
To ka ga dole su samu.
Haka ne.
Alal misali akwai wasu sukan ce ko an yi ma yaran ma allura sukan samu ƙyanda.
To indai lokacin ta yayi sai an yi kawai.
Yauwa eh. To amma akwai bambancin wanda aka yi ma wannan alluran da wanda ba a yi ma wa ba.
Eh.
Mafi yawa ita in an yi ma za ka ga ba ta cika yin tasiri ba sosai.
A jikin yaro ko kuwa?
Yauwa, a jikin yaron. Ita ƙyandan in ta kama ƙyandan ba ta cika yin tasiri sosai ba, ba ta cika yin zafi ɗin nan ba.
Eh. Oho.
Saboda za
Ma'ana dai allura ba za ta hana a kamu da ƙyanda ɗin ba sai dai idan an kamu da shi.
eh, wani lokaci tana iya hanawa. Amma mafi yawa ba wai ka san wasu suna cewa in aka yi alluran, kamar yadda na ce ita ba tana alluran ba tana tsayawa a jiki ba ne.
Oho, na'am.
A'a, kamar tana training ɗin sojojin jiki ne in yi a wannan Hausa.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Tana training ɗin sojojin wato garkuwan jiki akan cewa lokacin da ƙyanda ta kama yaro to zai zama yayi zai iya faɗa da wannan ƙwayan cutar ta ƙyanda.
Eh. Eh. Mm. Haka ne.
To saboda haka nan wani lokaci sukan kamu, musamman ita ƙyanda ɗin.
Mm.
To saboda haka nan lokacin da suka kamu to sai ya zama bata da, in an yi alluran za ka ga bata da tasiri.
Mm.
Sai ka ga shi ƙila har ya yi, tunda wasu za ka ga ta ɗan ɗauki kamar wata guda ko ana ta fama.
Mhm. Eh. Eh, lokaci ana ta fama.
To za ka ga su ƙila sun ɗan yi lokaci kaɗan ko 'yan abun nan shi ke nan har sun warke.
Haka ne. Mm, haka ne. To.
Saboda yanzu jikin garkuwar jikin nasu ya ɗaran ma waɗanda su ba a yi masu ba.
Ba. Haka ne.
So wannan shine bambancin wanda aka yi mawa da wanda ba a yi mawa ba.
Mm, ko da ba ta hana kamuwa da ciwon ba dai to amma za ka ga.
Yauwa, ko da ba ta hana ba. To ka ga su kuma wasu wanda ba a yi mawa ba za ka ga ta yi tsanani.
Eh.
Ƙila ba a cin abinci da sauransu. Wasu ma za ka ga yaran iya hatta iyayen wasu za ka ga har sai sun fidda rai kan cewa ƙila yaronsu zai tashi.
Gaskiya. Haka ne.
To wasu cikin hukuncin Allah ka ga an tashi, wasu kuma dai sai rai yayi halin shi.
Mm. Eh. Subhanallah.
To saboda haka nan ita ana yin ta a wata 9 da kuma yauwa, lokacin da yaro ya kai wata 9.
Mm. To wata 9.
Haka nan ita ma yellow fever ana yin ta a wata 9.
To. Haka ne.
Ana yin su kamar lokaci guda.
Mhm.
To waɗannan su ne. Yauwa, sannan akwai vitamin A wanda na yi magana, shi supplement ne.
Haka ne. To. Eh, wanda yake ƙara me za a ce amfani.
Yake ƙara ƙarfin ido haka da kuma gani da sauransu.
To.
Sannan kuma shi ma yana taimakawa wajen gina garkuwar jiki.
Mm. Mm. Haka ne.
Shi ana yin shi a wata 6.
To lokacin yin sa kenan.
Yauwa, ɗigawa ake yi a baki, ba allura ake yi ba.
Eh.
Za a ɗigawa yaro a wata 6.
Mhm. Eh.
Sannan kuma lokacin in ya kai wata 12 ko zuwa wata 15 za a yi mashi guda biyu.
Mm. Mm. Haka ne.
To in an yi masu su shi kenan. Haka nan ita ma yellow fever in an yi ta sau ɗaya an gama.
Eh.
Haka nan ita ma allurar ƙyanda in aka yi ta sau ɗaya an gama.
Mm. Ba a sake ko da ya kamu da ita kenan.
Yauwa. Eh, dama mafi yawa waɗannan ana yin su ne kafin yaro ya kamu. Lokacin da yaro aka tabbatar da yana da ƙyanda to za ka ga waɗannan alluran ba su da amfani, ba buƙatan a yi.
To. Eh. Mm, haka ne.
To wannan shi ne.
Haka ne. To kamar su waƴannan allurai da aka lissafo, za ka ga ba biya ake ba.
Na'am. Na'am.
To ya abin yake shi gwamnati ta ɗau nauyin ko kuwa wasu masu kuɗi ne ko na makamancin haka?
To mafi yawan alluran nan za ka ga ana yin su ne da ana kawo su ne daga ko kuma ƙasashen masu kama akwai abin da kamar UNICEF misali. Kaga UNICEF ƙungiya ce kamar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko World Health Organization ko Save the Children. Za ka ga ƙungiyoyi ne na duniya wanda suna samun tallafi daga ɓangarori daban-daban.
Haka ne.
Kama akwai World Bank suna tallafa musu da irin gidauniyoyi haka suna tallafa ma gidauniyoyin kamar individuals ko kamfanoni suna taimaka masu da kuɗi domin yin waɗannan abun nan.
To. Eh, eh. To. Ai wannan sana'antar su.
To mafi yawa su ke samar da su.
To.
Za su samar da su musamman a ƙasashe masu tasowa.
Haka ne.
Na kamar a ƙasashen da suka ci gaba za ka ga alluran akwai inda suke biya. Za a yi ma mutum sai ya biya. Kuma still za ka ga suna kaiwa suna biya ana yi musu.
Eh, haka ne.
Amma dai kamar mu ƙasashen mu mafi yawa kyauta ake yi.
Haka ne. Eh.
Kamar misali za ka ga duk da kamar asibitocin kuɗi haka da sauransu wanda suke samo su ta wata hanyar ba waɗannan ƙungiyoyin suke kawowa ba. To za ka ga su ma ana biya ne.
Eh. To haka ne. To.
To saboda haka nan za su samo su sai a ba ita hukumar lafiya kamar Ministry of Health kenan, ita kuma su kuma sai su rarraba ko kuma duk da akwai tunda kamar misali wannan kamar can inda na yi magana preventive, ɓangaren preventive measures ne ko preventive health.
To na wannan ƙasar kenan ko na wannan state.
To za ka ga muna da National Primary Health Care wanda mafi yawa suke gudanar da su.
Eh.
Wato asibitocin primary health care kamar asibitocin karkara.
To.
Za ka ga asibitoci ne ana samun su a birane ma, amma dai za ka ga primary health care ne kamar su ne asibitocin matakan farko, kamar asibitin matakin farko.
To. Eh, na dai cikin unguwanni haka irin kamar wanda ake cewa clinic ƙila.
Yauwa, eh, irin waɗannan. Eh, a waɗannan mafi yawa sun wuce clinic.
To na'am.
Primary health care dai da sauransu. To su ne ake ba.
Ƙila bai fi gado irin 10 haka a cikinsa ba eh.
Yauwa, eh, irin waɗannan asibitocin. To su ake ba, su ke da alhakin ake rarraba ma. Akwai hukumar su ta ƙasa wanda ta hannunsu ne ake rarraba waɗannan alluran zuwa ko'ina a cikin al'umma.
Eh. Haka ne. Haka ne. Haka ne. To kaman su waƴannan da ka ce wanda suke ɗaukan nauyi.
Na'am.
To seminar ake yi sai mutum a kwaɗaitar da shi wajen taimakawa ko kuwa akwai waƴanda dama kaman suna da account a banki ne na duniya sai a sa musu dole suna cikin waƴanda za su ringa taimakawa ko kuwa dai abin yake?
Mm. Eh. To mafi yawa irin waɗannan abun nan za ka ga muna da gidauniyoyi musamman na kamfanoni. Kamar yanzu misali gidauniyar Bill Gates misali.
To. Eh.
Za ka ga suna fitar da kuɗaɗe miliyoyi ne.
To.
To ba ina cewa suna sawa a nan ba, amma za ka ga ire-irensu suna da irin waɗannan.
Eh.
Wasu su ce saboda kamar misali mu a ƙasashen mu muna da ɗan ƙarancin sanin
Harkar
harkokin ma yau da kullum.
gaskiya ne.
Hatta harkokin yau da kullum da sauransu. To amma za ka ga misali su irin waɗannan za ka ga to wani misali in ya gidauniyar shi ko wani kamfani ya gidauniyar shi, wannan kuɗin ina son in taimakawa harkar lafiya ne. A'a, wani ina son in taimakawa marasa galihu ne. Wani ya ce ina son in taimakawa tsofaffi ne. Wani ya ce ina son in taimakawa waɗanda yaƙi ya ci su kamar misali 'yan gudun hijira.
To. Eh.
To kowa da zai zaɓi inda yake so ya, ya ba da taimakon shi.
Ba da taimakon su.
To duk wanda taimakon shi ya faɗo a ɓangaren lafiya da ko kuma ɓangaren yara, to za ka ga ya ba irin waɗannan ƙungiyoyin ne.
To shi kuma babu wani abu da yake komawa gare shi kawai ya taimaka kenan ko kuwa akwai wasu eh.
Ito mafi yawa ai za ka ga cikin riba ne ba na farko.
Ba cikin uwar jarin ba ne ƙila.
Yauwa, eh, saboda haka nan sannan kuma su suna ɗaukar wannan a matsayin kaman tallatawa. Kamar misali wasu za a kaman a ƙasashe za a ce su
To. Eh. Kamfanin eh.
kamfani kaza sun tallafa wajen yin kaza.
Haka ne. Eh.
Kamfanin kaza sun tallafa wajen yin kaza. To irin waɗannan. To sai yauwa.
Sai mutane su abun nan su raja'a zuwa ga wannan.
So wani lokaci za su yi ne saboda talla. Misali ya zama tunda sun tallafa to za a ce to su sun tallafa wajen haka.
To. Sunansu zai yi sama haka.
Wasu kuma a'a kawai sun yi ne as humanitarian Kawai sun yi taimakon ɗan adam ne, ba su buƙatar sai an tallata ko an tallata ko ba a tallata ba, su bai dame su ba.
Haka ne.
Suna yin haka ne kawai saboda suna jin ya kamata su taimaka ma al'umma ne, musamman wanda suke cikin wahala bisa tausayawa.
Eh. Haka ne. Cikin wannan yanayi ɗin haka.
Ba kuma ana diba ko musulmi ne ko ba musulmi ba da sauransu.
Mm.
Mafi yawa dai ana kallon ƙasashe ne masu rauni sai a tallafa musu.
Eh.
To wannan shine.
Haka ne. Haka ne. To kamar yadda ka bayyana cewa kowace allura kai bayanin sanda ake yin ta.
Na'am. Na'am.
To da za a wuce lokacin shi kenan sai dai a haƙura da ita ko kuwa ya abin yake?
Yauwa. To wannan yana da muhimmanci. Akwai alluran da ya kamata misali idan an wuce su, misali in alal misali bari mu ba da kamar hepatitis.
Mm. Mm. Wacce ake daga tsakanin awa 24 bayan haihuwa ɗin.
Yauwa eh. To da yaro ba za a yi mashi wannan ba, to ana iya yin ta har kamar zuwa sati 2.
Oho, na'am.
Ka gane? To amma idan misali ba a yi ya wuce kamar sati 2, ya wuce wasu lokuta, to kamar misali hepatitis ɗin ita karan kanta wasu suna cewa ana yi sau huɗu ne.
Mm. Mm. To.
Wannan shi ma yana dangantaka da su kamfanonin da suka samar da magunguna.
Mm.
Wasu suna cewa za a yi ta sau huɗu, wasu kuma suna cewa a'a za a yi ta sau uku.
Haka ne. Eh. Haka ne.
To ya danganta.
Mm.
Idan misali sau uku ne, sai misali yaro sau huɗu ne misali, sai yaro ya wuce wanda za a yi mashi a lokacin da aka haife shi sai ba a yi ba.
Mm. Eh.
Misali an haife shi a gida ko an haife shi ƙila ba wani yanki ba kusa da asibiti ba, kuma ƙila zuwa asibitin ba zai yiwu ba.
Mm. Eh.
To in sai a ƙirga sai a yi mashi kaman sau uku.
A lokaci guda?
A'a, ba a lokaci guda ba.
Oho.
Wadda aka wuce in zai yiwu a maimaita a kaman a yi yauwa a rama, to zai yiwu a yi a rama.
A rama ta? Mm.
Wanda kuma ta wuce ma tunda akwai alluran da suke da lokacin ramuwa.
Mm. Eh.
To in ta wuce lokacin ramuwa shi kenan ba za a rama ba.
Shi kenan ta wuce shi.
Ta wuce. Sai
Sai in ciwon ya kama shi a san yadda za a yi kenan.
yauwa. Eh, misali kaman guda uku ne. Misali sai lokacin farko ya wuce na ramuwan ba a rama ba.
Eh. Eh. Haka ne. Eh.
Kaga shi kenan sai ya haƙura. Sai a yi mashi sauran da suka rage.
To. Haka ne.
Wanda kuma a lokacin ramuwan zai yi a rama, to sai a rama wanda ke zai yi a rama, wanda kuma ba zai yi ba sai a haƙura da sauran.
Eh. Mm.
In kuma ma ya zama duka misali ya wuce ma lokacin ramuwan, to shi kenan sai ya haƙura kawai.
Mm. Mm.
Sai ya zama yanzu
Mm. Sai a jira ciwon in ya kama shi.
a ba to sai a ɗauki matakan dai.
Tunda babu wani makwafinsa kenan.
Eh, misali yanzu kaman hepatitis da sauransu in aka fahimci cewa akwai ƙila yiwuwar yaɗuwanta, ƙila sai ya zama an kauce mashi.
Mm. Ko da wani lokaci. Mhm.
Ko wasu suna da ita kaga sai su je a yi musu. Amma dai mafi yawa za ka ga kamar misali ƙyanda.
To. Mm.
Yaro sai ƙyanda yana da ƙila kafin yana da wata 6 ko bai kai waɗannan ba. Kaga dama bai kai lokacin yin allurar ba dai.
Haka ne. Eh, haka ne.
To kaga yanzu ba wata allurar da za a yi mashi. To kaga sai a yi ƙoƙari a kai shi asibiti da wuri a
Mhm. Har zuwa lokacin yin allura ɗin.
yauwa eh. A to shi ai yanzu tunda ya samu ƙyanda kafin
Dan haka ba sai an masa ba kenan gaba.
a'a ai shi kenan. Kaga kamar misali ƙyanda ai sau ɗaya ake yin ta.
Su yara?
Mafi yawa eh, sau ɗaya ake yin ƙyanda.
To.
Bayan an yi wannan ba za a ƙara yi ba saboda yanzu ƙyandan ta yi
Mhm. Ta riga ta fita. Ya riga ya kamu da ita.
yauwa ya riga ya kamu da ita. Yanzu jikin shi ya samar da sojojin da za su kare shi daga ƙyanda.
To.
Kamar misali abin da ke haddasa ƙyanda za ka ga virus ne.
To, da aka shaƙa kenan.
To yauwa eh. Shi ya sa ma za ka ga ko da an ɗauki yaro misali an je da shi gidan waɗanda suke da ƙyanda, za ka ga ya dawo da ita ko bayan kwanaki shi ma ya kamu da ita.
Mm. Mm.
Ko kuma in misali ɗaya yayi a gida to za ka ga ba mamaki sauran su ma duka su kamu in ba su yi ba.
Mm. Mm. Ikon Allah. Haka.
To saboda haka nan shi ya sa yake da gayan muhimmanci ya zama an yi ta. To amma in aka yi ƙyandan sau ɗaya mafi yawa za ka ga an ba za a ƙara yi ba.
Mhm. Eh. Shi kenan.
Haka ne eh.
Haka ne.
Ba ko da mutum ya girma ko tunda za ka ga ai iyaye su ke jinyar masu ƙyanda.
Mm.
Amma su ma in sun yi suna yara ai ka ga ƙyanda ba za ta kama su ba sai dai su kama yaran da aka haihu aka suke kusa da yauwa.
To suke kusa da shi mai yi ɗin.
To saboda yanzu jiki ya riga ya
Mm. Kamu da shi ya san yadda zai iya magance kenan.
yauwa. To kaga akwai irin waɗannan. Kaga kamar misali mura ita ma haka ne.
Mm.
Mafi yawan murar da muke ba ita ba ne ma muke sake kamuwa da ita.
Wata ce daban.
Wata ce daban.
To.
To saboda haka nan jiki haka yake. To shi ya sa dai Shi wannan immunization ɗin ko shi wannan allurar rigakafin suke da gayan muhimmanci. Ya zama lokacin da aka yi maka shi, aka yi ma mutum alluran rigakafi, to jikin shi zai shirya.
Haka ne.
Zai zama lokacin da ita wannan cutar ta zo, to ya yi ya yi shirinta ko kuma zai yi ma ya zama ya garkuwar jikin zai iya galaba akan waɗannan cututtuka.
Shirin karo da ita.
Ya zama ba su kama yaro ba.
Haka ne.
Ko kuma ko sun kama shi, ya zama illan da za su yi mashi ko kuma tasirin wannan cututtukan sai ya zama ɗan kaɗan.
Haka ne.
Saboda yanzu jikin ya riga ya samar da garkuwar jiki da ake buƙata.
Haka ne.
Wannan shi ne.
Na'am. To kamar su allurorin yadda ka yi bayani, akwai na ɗisa a baki.
Na'am.
To za ka ga ita wajen yin ta ɗin, za ka ga akwai wacce ake yi a baya, wata a hannu, ƙila wata a ƙafa.
Na'am.
To me bambancin da ya sa za ka ga kowacce da inda ake yin ta haka?
Ito, su allurai za ka ga kowace ana kamar bincike ne ke tabbatarwa in aka yi ta a wuri kaza za ta fi tasiri. Ko kuma Yauwa, eh, a jiki.
Oh, a jikin yaro.
Ko kuma in aka yi ta a wannan wurin ya dace. Alal misali, kaga ita BCG ana yin ta ƙarƙashin fata ne ko kuma cikin fata ma zan ce.
To.
Ba ƙarƙashin fata ba, cikin fata ake yin ta. To za ka ga an ɗan abun nan kaɗan an yi ta.
To.
Kuma in ma bayan an yi ta ma za ka ga kumburin wurin.
Tunda a cikin fata ne.
Yauwa. To saboda haka nan yin ta a wannan wurin zai sa ya zama ta fi amfani. Wata misali kamar akwai wanda za a so ya zama cewa nan da nan ta bi jiki. Akwai wadda kuma ake so a'a, ta ɗan ɗauki lokaci cikin jiki, a hankali a hankali ta shiga jiki da sauransu.
To,
Akwai maganar da na manta in yi shine ita kaman me yake da suna BCG, wato ta wadda take maganin tarin fuka. To ba a yin ta sai an tabbatar da yaro bai da tarin TB ita ma.
To sai an gwada shi.
Yauwa, eh, sai an gwada shi. Saboda haka nan kamar misali bayan an haife shi, in an mashi ne da zarar an haife shi, kaga ita ba buƙatan sai an gwada wannan. Amma misali inda zai zo bayan wasu kwanaki, ya zama ba a daga haihuwa ƙila ana tunanin ƙila ko ya kamu da wannan, to sai an yi wancan awon na ba Yauwa, eh, sannan a yi mashi.
An tabbatar da akwai ko babu tukuna sannan
To wannan shine.
Haka ne. To Malam Abdulrashid, muna godiya sosai. Za mu so mu shiga ko kuma mu tambaye ku dangane da camfi zan ce ko kuma maganganu da ake yawan yi akan ita cutar cewa tana da illoli ga yara.
Ita allura?
Haka. Eh, na ka zaga mafi yawan iyaye musamman a karkara ba su yarda su kai yaransu.
Na'am. To ban san akan ita wannan da muke ce ma routine immunization ba ko kuma kamar allurar rigakafi na yau da kullum ko na kullum kullum. Kaga su waɗannan na measles, na yellow fever, na me yake da suna, na pertussis, tetanus da sauransu. Mafi yawa dai kamar ni yanda na ji shine mutane sun fi ƙorafi akan alluran polio.
To.
Kaman cewa alluran polio tana da illoli da sauransu ko tana hana haihuwa da sauransu.
Eh, wannan dama shi yafi yawo.
Yauwa, to kaga wannan shi ya fi yawo. To amma dai waɗannan ita ma polio tana cikin routine immunization, ban yi maganan ta ba ne.
Eh, haka.
Amma tana ciki, amma an fi yin polio a cikin immunization campaign wanda ake bi gida-gida ana ɗigawa yara.
To. Ake bi gida-gida, Haka ne.
So amma kamar su waɗannan routine immunization, waɗannan allurorin, gaskiya ba su da wata illa. Inda an yi bincike, an abin nan, an yi nazari sosai a kansu. Abin da ke faruwa shine na wani lokaci in an yi ma yaro za ka ga yakan ɗan samu zazzaɓi.
To ita polio ɗin kenan?
A ba polio ba.
Duka dai allurai?
Eh, waɗannan ina batun su routine immunization, kamar allurorin nan da ake kai yaro asibiti na kullum kullum ana mashi.
Haka ne.
To za ka ga yakan ɗan samu zazzaɓi ɗan kwana ɗaya, kwana biyu ya sake shi.
Haka ne.
Ko kuma misalin ƙila an samu matsala wajen yin alluran, ko a ga ƙafan yaro ta ɗan Ko da ɗan kumbura, mafi yawa ba kumburi ba ne, za ka ga dai ƙafan kamar ta ɗan riƙe tana ciwo.
Ta kumbura kenan. Haka ne. In yana tafiya ya kasa tafiya ƙila.
Yauwa, eh, ko kuma ka ga dai yana nuna alamun ciwo, tunda mafi yawa ba yana nuna ƙafa ba ne ko wani abu. To waɗannan su ne matsalolin irin waɗannan allurorin.
Amma ban da shi ba su da wata matsala.
Duk wannan abin da ake faɗa ba haka ba ne?
Gaskiya ba haka ba ne. Na'am, suna kawo zazzaɓi, kuma za ka ga an ce ma mahaifiya cewa in kin ga yaron kina zazzaɓi, ki sai Panadol, paracetamol ta bashi, ko kuma ma a ce mata gashi. Dan wani lokaci ana bata, ko kuma a ce a su je asibiti, ko a rubuta musu su je asibiti su sai wannan paracetamol ɗin. In yayi zazzaɓi a bashi, in ma bai yi ba, ba sai an bashi ba. Wasu ba sa yin zazzaɓin, wasu kuma suna yi.
Haka ne.
To waɗannan su ne kamar matsalolin da ke tattare da ita. Amma dai a ce tana tare da wani haɗari
na ko na rashin hana haihuwa wani duk ba haka ba ne.
irin wannan ko ba da ba Eh, duk ba haka ba ne. Sannan kuma wasu sukan ce malaman asibiti kaza kaza. Na'am, akwai abin da ya kamata ya zama a sani shine cewa kamar wannan zan yi kira ga su malaman asibiti shine waɗannan allurai suna da amfani, kuma ɗaya daga cikin abin da zai tabbatar da amfaninsu ko kuma zai kiyaye amfaninsu shine ya kasance an riƙe su ko kuma an hannanta su yadda ya dace.
Haka ne.
Za ka ga allurai Yauwa, Yauwa, an adana su.
Kafin a yi allura kenan, a adana su inda ya kamata.
Za ka ga ana adana waɗannan alluran ne mafi a cikin sanyi. Cikin sanyi. To ai ƙoƙari a kiyaye wannan sanyin.
Haka ne.
Shine kamar daga digiri 2 zuwa digiri 8 ma'aunin sanyi kenan.
Haka ne.
To tun daga inda ake sarrafa su ko ake yin su har zuwa inda ake son a yi ma yaro allura, to ana son su kasance tsakanin wannan abun nan kar Ba za a so su yi ƙanƙara ba, sannan kuma ba za a so ko rana ko wani abu ya ya taɓa su ba.
A cikin wannan digiri ɗin da ka faɗa na sanyi. Taɓa su.
So waɗannan su ne dai abubuwa masu mahimmanci wanda duk irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen wanda mutane kan yi, to zai zama saboda su alluran in suna da inganci, to kaga ba ma abin da zai taso na ƙorafi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To wannan shi ne.
Ma'ana dai sun dai nemo abin su ne kila kawai ba shi da asali, ba shi da tushe.
Eh, to da yake mu mutanen mu zaka ga suna da ɗan tsoro haka ko da ɗan rashin yadda, ko kuma su ce a abubuwan nan sun zo daga waje ne da sauransu. To amma dai ba wani bincike da ya tabbatar da cewa alluran nan suna da matsala.
Haka ne.
To wannan shine.
To Malam Abdulrashid, muna godiya bisa wannan gamsassun bayanai da aka yi mana kan abin da ya shafi allurar rigakafi.
To insha Allah.
Mun gode. To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan zama din. Muna fata an ji daɗin wannan shiri kuma an gamsu, sako ya isa. Duk wasu tambayoyi da ake da su, insha Allah ya zama na an samu amsa su a cikin wannan zama din dangane da abin da ya shafi alluran rigakafi. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban bakonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.